Amma duk wannan abin da muke, sai kiga kamar an matsa miki lamba ne. In ba mu matsa wa junanmu lamba ba, mun samu Allah ya ji tausayi mu, mun tsira daga wannan masifa da bala'i ba, yaya za mu yi? Muna gane wannan? Now, kin samu hijabi, ga hijabi zaki sa. Kin zo sallah, lokacin sallah yake. A'a, farillan alwala, sunnonin alwala, musaban alwala, wannan ba. Kar ki ɗauka ko ƴaƴanmu da yawa yau, bari in gaya muku abin da ba ku sani ba da yake tayar da hankali. Mata ta Qur'ani ne, amma wallahi ba su iya ibada ba. Ƴaƴanmu mata, za ki ga yarinya da haddan Qur'ani, saboda ana zuwa competition, ana ba da mota, ana kai maka. Wannan shine niyyarta. Inda da yawa ake zubarwa kenan. Ki same ta da kyau, wallahi ba za ta kawo miki alwala da kyau ba, saboda concentrated ɗinta, concentration yana kan hadda. Ta ga an ba mu wancan mota, wancan ta je maka, kuma ƴaƴanmu ne, ke ce kike ce mata ta concentrate, tana ɗaki tana ta faman baza hadda har lokacin sallah ya zo ya wuce ta bata gama haddan ba, bata tana sallah ba. To wani irin ibada muke yi? Qur'ani mun mai da shi business. Ƴaƴanmu, ki tambaye ta a matsayinta na ƴa mace, ki tambaye ta abin da zai taimake ta, wallahi she doesn't even know it. To wani irin ibada muke yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana innamal a'malu binniyat. Sanan dukkan ayyuka sai da niyya. Wannan actions are judged according to intention. Intention is very important. Intention is very important. Niyyar nan is very important. Idan kika zubar, kin zubar da kanki. In kika zubar, kin zubar da kanki. It is very important for you ki natsu, ki san me kike ciki. Muna gane wannan? Now, out of all side, muna tafe, kin zo, na faɗa mana da farko ko ana maganar tsarki, kabarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya wuce guda biyu akan tsarki. Idan kika je fitsari na raguwa a cikin, wallahi baki da ibada, tsarkin babu. Idan ko babu tsarki, kin san kwata kwata baki da sallah. So fitsarin nan, akan wannan rashin tsarkin ake azabtar da wani a kabari. Have you ever checked yourself? Yarki bata iya fitsari ba har yanzu, yarki mace tana bazar bazar. Allah ya saka wa iyayenmu da kakanninmu, ba je mothers. Ina ma za a barki ki je sai an bi ki an miki tsarkin an koya miki. Sai an bi ki an miki tsarkin an koya miki tukunna. Ba za a barki ba. Amma yau saboda waya kina chatting, kin bar yarinya ta tafi. Namiji ya je wa yarki tsarki, daga nan ki dame mutane ki ce a mata fyaɗe. Fyaɗen warwa. Carelessness ne ya ja mana. Carelessness ne ya ja mana. So wannan abubuwan ne in ba mu gyara ba, at the end of the day islamiyyar namu ma ba zai mana amfani ba. Wannan shine magana na gaskiya. Problems ya riga ya packaging akan kwakwalwarmu. Problems akan kwakwalwarmu ya fi a girga. Magana ɗaya biyu, ki je psychiatric hospital, ki je ki ga su waye victims a wurin. Wallahi 80% mata ne psychiatric patient. Depression, anxiety, whatever suna can saboda kin ɗauki kanki kin sa inda bai dace ba. Muna ganewa? Now, kin zo sallan, ki nema farko tukuna, wata an ce mata je islamiyya, wai kunya ya hana ta saboda girman kai, ba za ta je ba. Ba za ta je ba. In ta je islamiyya kuma, ki sani cewa level ɗinki, level ɗinki. Kar ki ɗauki jaka kina ce don a ce miki malama wace kaza kaza. Ana kiran ki malama amma ɗabi'unki ba na malamai ba. Ina ne za mu je da irin wannan halin? Sai mu zo muna magana akan abin da ake bautawa. Haka ne ko? Wayannan aljanu da muke ganin su, Allah ya ce bai halarci mutane da aljanu da mutane sai don ku bautata masa. Da lokacin da shekaru da aljanu tsoron mutane suke ji. Saboda Allah ya gaya mana kuntum khairan ummatan ukhrijatan linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka ko al'umma da aka cire daga cikin mutane. Mafi alkhairi. Me yasa? Muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Ki cakin kanki, kawayenki guda nawa yau kike musu umarni da kyakkyawa, kike musu hani da mummuna? Har in ce gwara kai shi, amma gulman unguwa duke ne mai yi. Gaya miki ɗan taɓarawo ne, amma ɗanki ɗanta ne. In soyayya ne ta Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaya mana, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ɗayan ku ya so ɗayan ku abin da yake so kansa. Haka ne? Amma dai ƴaƴan ƴan uwanki sun lalace, ƴaƴa musulmai sun lalace, ƴaƴan maƙotanki sun lalace. So nawa kika yi sujada wa Allah, kika yi kuka ma ɗan Makocinki, ma al'umman Jos, ma al'umman Najeriya, ma al'umman Afirka, ma al'umman duniya, musulmai ƴan uwanki wanda suka samu matsala, guda nawa kika yi? Guda nawa kika yi? Ba yi. Ba za ki ba. Yau mun zo mun zauna, tunanin mu na baya, kulli yaumin a kishin da muke shine kishin hasada, kishin hauka. Idan kina da kishin kanki, na rantse miki da Allah ba za ki yadda da hannunki ki siya jahannama ba. Sai kin nemi kala kalan boka da yanzu, dan masifa da bala'i, abin da yasa bokanci da yawa yanzu, abin da yasa shirka ta yawa yanzu. Kun ga wannan wayar da kun saba in kun je gidan in an je gidan bokaye ko ba na buga ƙasa ka haka, kina ganin yana kasa, yanzu buga ƙasa ya dawo waya. Kina ganin shi ya ci rawani ya zauna. You have to shine your eyes, women. Shine your eyes. Ku buɗe ido wallahi. Masu Islamic medicine ɗin ba dukkan su ba ne masu Islam, majority su bokaye ne wallahi. Ba za ki gane boka ba ne sai kin yi tsumburbura a ciki. Kin shige ciki tukunna ki gane cewa ashe bokanci ya ce yana amfani da su abatu sauda ne da su man hulba su man zaitun, ana miki dodori da wallahi. Duk ana miki dodori da you don't know. Ai Islamic medicine ne, malam wani ne, duk kuma abin da ya ba saboda ba ki da sense. Duk abin da ya gaya miki in ya kalan bokanci ma za ki ai malam wani ne ya bani because yana son kasuwa. Mun gane wannan? Yana son kasuwa, so that is what you want. Abin da yake buƙata kenan daga wurinki. Ya batar da ke. Yau an zo wannan wayan ba har zina ake da shi ba? Haka ne? Har zina ake da waya. Duk abin da kika sani na duniyar nan babu abin da baya cikin nan. Babu shi guda ɗaya da baya cikin nan, babu shi guda ɗaya. Guda ɗaya ki ɗauka, duk abin da kike tunani yana wayan nan. Duk abin da kike tunani, name it, yana wayan nan. Walau khairan walau sharran, yana wayan nan. This is what abin da muka yi wa rayuwar mu kenan. Now, a matsayin ki na musulma mai ibada, yaya yaƙinin ki da Allah subhanahu wataala da ke bautawa? Yaya yaƙinin ki da Allah subhanahu wataala, tunda yana da cikin shari'ar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yaƙini ya kashe mu, shi yasa ba ma yadda da addu'a, shi yasa ba mu yadda za mu iya Allah zai karɓa mana ba, mu yadda ba. Kin yadda ki je gaban wani ya ɗauki carbi ya ja ya ce miki kama nan ki kama kamar wata wawiya. Kama nan sai ki kama. Kama nan sai ki kama. Taurarin ki yayi sama. Kama nan ki kama. Taurarin ki yayi gabas. Kama nan ki kama. Wayyo Allah, taurarin ki ya kwanta. Kin fi gane ma wannan. An wayi gari wai namijin da kike aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana waye namiji, ya gaya mana wace ce mace, ya gaya mana yadda ake zaman aure, ya gaya mana ga ƴar sanan na Fatima, Allah ya kara mata yadda, ga matan ta, wannan fadan ya ishe mu koya aure. Sai a zo a kawo yau wai sai an gaya miki abin da zaki girge namiji. Wannan namijin da muke magana shine namijin da ke aure shi idan biyayyanki, ladabi da biyayyanki bai baki zaman aure ba wanda ya isa wallahi. Sai dai a zama da mijinki wawa. Ni na faɗa da namiji, siffar namiji shine ya walfa tiyan gobe ya miki dariya, namiji kenan. Amma duk namiji, Musa, na'am, ɗauki kaza ya ɗauka, ke kin san ya zama tunki. Tinkiya kenan. Kin san akwai matsala. Mun gane wannan? Ke kin tabbatar da cewa in an yaka wallahi ki rubuta ki aje, kin san akwai matsala. Muna ganewa? Kin taɓa sani kin san akwai matsala. Menene? Idan ya je za a je a baki abu sai a kulla ki sa mishi abinci. Wani soyayya ne a sa maka abu abinci? Sai kin je kin karɓa. Ki bari in kun yi mu'amalar aure ki ɗebi maniyyar ki kawo mun. Ki je ki kai. Ki bari in kina haila ki ɗebo hailar ki kawo mun. Ki je ki kai. Can sai a zo a gaya miki cewa aiki yayi aiki, abun ya gagara. Wallahi ya gagara. Dole in sa magani in sa miki. Sai ki ga wani ƙazami, wari jiki ko ina. Haƙoran shi kawai in ya buɗe baki sai ki ji kamar zaki amai. Amma tsabar ragen ɓatawa a wurin kike kwance. Ya sa miki magani. Ku je asibiti ku je ku ga waɗanda suke confessing da bakinsu, suna faɗa da bakinsu yanda bokaye ne suka sa musu HIV. Ki je ki ga ikon Allah. Bokaye ne suke sa musu HIV. Tsakani da Allah. Da ina gaya mana aljanu suna tsoron mutane.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan gatan Allah, badaɗin Allah, ba abin da bai koya mana ba. Yau in za ku fito gida, za a shiga masallaci, za a yi addu'ar shiga masallaci, za a fita, za a yi addu'a shiga gida, fita gida, bayan gida, ko ina za a yi. A gidan da kike zaune, ki sani gidan da kike zaune yau ba gashi ba, in Allah ya hore mana dukiya saboda tsabaragen sani, rashin sani me muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana inda suke zama, inda aljanu suke. Kuma ko wannan socket ɗin wuta, kuma wannan socket ɗin wuta wurin zaman aljanu ne, sai kin yi bismillah. Wata rana akan socket ɗin nan zai zama miki damuwa. Wannan socket ɗin da kike gani wurin zaman aljanu ne. Socket da kike gani a gidajen mu, kuna gani kamar wayewa ne, da yawa wayewa ya ja mana masifa. Muna hulɗa da aljanu yau da gobe, ba kuma addu'a, ba mu sani ba. Kuma muna, idan kuka lura, ba ku ga yanzu a modern world aljanu ya yawa, ana ta faffaɗi, wannan ya faɗi, ya faɗi ba? Ba ku lura ba? Kun san dalili? Dustbin ɗin da kike ajiyewa a cikin ɗakin nan, dustbin ɗin nan da kike ajiyewa, ko wanda ba ta zubar da shi sai ya yi kwana 3, kwana 4. Wannan dustbin ɗin na ɗaki shi ma wurin zaman aljanu ne. Ki mijinki ya yi kuɗi, an gina ɗaki, ga guest room, an sa bedsheet, an ajiye, wannan ɗakin ma ɗakin aljanu ne. Ɗakin da ba amfani da shi ɗakin aljanu ne. Kin shiga bayan gida, kin je kin zauna a bayan gida. Wata yanzu dan wayewa, saboda bayan gidan ma an gyara shi, ta mai da shi ɗaki. Sunan shi bayan gida, toilet sunan shi, sunan shi bayan gida, restroom wannan wurin sunan shi kenan. Kin ɗauki waya kina chatting a ciki, kina dariya a cikin bayan gida, aljanu sun tattaki ɗebo bala'i da masifa ki fito da shi. Fitsari ya matse ki, ga bayan gidanki a ɗaki, kin buɗe ƙofa pam, ko addu'a babu, kin shiga kin bar ƙofa buɗe, rundunan shedanu sun shiga miki ɗaki. Kenan wayewa, all those things we don't know, kuma muna ta'amuli da shi har yau ba mu sani ba. Saboda bayan gidanki na ɗaki, ai the most dangerous bayan gida shine wannan na ɗaki, the most da shi yasa so tarin yawa zaki ga kina da miji, sai kiga kullum kuna faɗa, yaranki ba kya gane musu. Daga wannan masifa da bala'i sai wancan masifa da bala'i, ba za ki gane inda masifar take ba. Kuma ki je waje ki haɗa ƙarya, ki haɗa zalunci, ha'inci, hasada, jini da kai, ki ɗebo ki sake ƙarawa gidanki. You don't know that. Abubuwa da dama. Kin zo za ki kwanta ki karkaɗa gado yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a juya, ba karkaɗa gado ma ba ki iya ba. You don't know it, ba ki sani ba. Wata za ta zauna a gidanta saboda Yahudu da Nasara ba cewa suka yi ku zo mu riƙa kallon series ba fa, amma suna shigan mana jiki a hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? Mun zo mun zauna, haka suke yawo a cikin jikinmu, slowly slowly suna shiga. Sai ki zauna Monday, Daɗin Kowa, Labari Na, Kwana 90. Ku ƙirga mana.
Gidan Badamasi.
Gidan Badamasi, Gidan Sarauta, Manyan Mata. Dan Allah wata a cikin ku ta zauna ta yi tunani, ke baki san an ja mana masifa ba? Idan kika zauna ki buɗe irin Nigerian films ki duba ki gani, sai ki ga awa 5 ana film. Awa 5 ba, 5 good hours. Ki calculate a cikin rayuwarki, in an cire miki awa 5, me aka bar miki? Dan Allah, dan girman Allah, mu yi wa kanmu juna mu faɗa. Nasiha ce wa mata, mu ne kun san da na san ku, ba wani labari daban ne ba ne, kun san da na san ku. A cire miki awa 5 a rana yau, a rana a cire miki awa 5, ba a destroy ɗinki ba? Lada nawa zaki samu idan ki karanta Qur'ani na awa 1? Cire awa 5 ɗin ma. Ki zauna ki ɗauka kawai, ɗauki counter ki ko yatsinki ko carbinki, ci gaba da istighfarin ki, hailala, salatin annabi kina yi, lada nawa zaki samu? Nutsuwa nawa zaki samu? Dan Allah mu ji tsoron Allah. Sana'arki, kin zauna kika ɗauki awa 2 kina gyara sana'ar, kika je kika sana'ar kika gyara, a wannan awa biyun da kika samu, ba samu riba ba? Tsakan da Allah, kin zauna ki samu lokaci kina yi wa mijinki addu'a, ƴaƴanki addu'a, Najeriya addu'a, kina wa Jos addu'a. Masifar da muka shiga Allah ya yi mana. Ba ki samu riba ba? Ba ki samu riba ba? Dan Allah ki zauna. Yau ne ake Gidan Badamasi ko? Yau kaza kaza, sunan shi fa fim. Ba za ki je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan sahabbai, ki nemo reality ba? Tsakani da Allah mu duba kawunan mu. Ki tashi ki je kuma kina rarraba rayuwarki anyhow. Yaushe za a zo a ce an baki zani zaki aure? Ga 'ya'yanmu nan mun zama da su dabbobi. Mun kasa ganewa tsakanin me ake nufi da maganin mata. Har yanzu mun kasa ganewa. Tun tale-tale ana maganin mata, ba wai daga wannan generation aka fara maganin mata ba. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi ake maganin mata.
Nana Aisha, Allah ya kara mata da ai mahaifiyarta za ta aure da ita, ta ba ta ai cucumber da what do you call it, ta ba ta cucumber, ta ba ta kwakwa da cucumber tana ci lokacin. Dalili, saboda tana da rama, tana da rama. All those things. Dabino, babu dabino. Ba a gaya mana mahimmancin zuma ba lokacin da kakanki, dan na gana ba wata babba, ni ban wata babba nan ba. Eh, ido na bai ban wata babba ba. Ya zo ke ga baba. Eh, baba na, ba ana maɗi da ba? Kin san maɗi? Ba ana maɗi ba? Su baba ba za su gaya miki me ake da maɗi ba. Za ki aihu, za a ajiye ki dan a restraining miki. Kin san su nan ilimin da Allah ya ba su, wallahi bai ba mu ba. A lokacin za ki aihu, za a tattare ki da ɗumin jikinki, a kai ki gida, a zaunar da ki, ana tattare ki, ana baki ruwan ɗumi. Kina yawan neman maganin mata ne lokacin? Ga su baba ba san shi ba. Saboda ko sun yarda cewa mace tana buƙatar ɗumi. In kika zauna kika wangala kafa, a haɗa miki. Mu ka ilimin mu na yanzu, ƴan boko, ƴan wayewa, 21st century. Eh, ga mu na ƴan 21st century, haɗaɗɗu, mun haɗu. Kun samu da muke yi ne na? To, ƴarki za ta yi aure, da me da me aka shirya mata? Duk yaran mu sun san me ake nufi da kwanciya. Auren mu kenan. Kun ga Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam a tsakanin mala'iku da dabbobi. Muna ganewa? Ya halicci ɗan adam a tsakanin mala'iku da dabbobi. Mu ɗan adam mu ne a tsakiya. Muna da hankali, muna da sha'awa. Mala'iku suna da hankali, dabbobi suna da sha'awa. Idan kika mai da mutum akan sha'awa kawai, ya zama meye? Ban ji ba. Ya zama dabba. Haka ne ko? Ya zama dabba. Wasu mutane wasu lokaci sun taba zuwa gidan wasu sahabbai, sun taba zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayan matansa wani irin ayyuka suke yi, wani irin ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake na aikin lada. Da suka je ko bayan an jera musu, cewa suka yi, ɗayan ya ce shi ba zai ƙara cin abinci ba da rana, azumi throughout. Wani ya ce ba zai aure ba. Haka ne? Haka ne? Wani ya ce ƙiyamun laili kawai zai tsaya da shi. Haka ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an nikahu sunnati fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Haka ne? Annabin Allah ne, yana bacci, yana ƙiyamun laili, yana kuma tare da matan shi. Haka ne? Yana azumi, yana cin abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Now, yarki tana za ta yi aure, gaya mata mahimmancin auren tukuna. Ba bokan da ya isa ya zauna miki da ya lafiya. Idan ma kin yi wannan kuskuren, sai an je an nemo tukunna ta shafa a fuska, you are wrong, my dear. Yau auren ya mutu, tarbiyyar ƴaƴanmu ya lalace, an danne shi, an dafa shi, ya lalace. Amma ban san ko mun damu ba, ban san ko mun damu ba. Jikin mace, yes, yana buƙatar ɗumi. Mace tana buƙatar nema. Akwai jazibiya a riga, akwai jazibiya a fata, akwai jazibiya a cikin mace. Duk matar da take yawo tsirara, jazibiyan nan kuma ana dawowa da shi. Jazibiya ba ana dawowa da shi. Duk matar da kike yawan shiga maza kullum kullum, dole sai kin dawo da jazibiya. Cikin abin da zaki taimaki kanki, wannan fata da kuka gani yana da magnet. Mace, idan kuka lura, idan aka haife ta, muna gane wannan darasin? Mace idan aka haife ta, idan ta yi fitsari, yayyafa ruwa ake yi kamar na ɗa namijin da bai fara shan cin abinci ba, ko kuma wankewa ake yi? Mun yadda wankewa ake yi? Mun yadda wankewa ake yi? Dukan mu mata ne, mun yadda wankewa ake yi? Kun san dalili? Saboda jazibiyar ta yana da ƙarfi. Idan da za a rufe ɗakin nan duka yanzu, a rufe masallacin nan, mace na nan a nan an sa ta, idan tana da cikakken jazibiya, wallahi a duhu ne, idan namiji ya zo ya san akwai jikin shi, sai ya react. Bai ganta ba, bai san mace tana wannan shi ne cikon jazibiya. Wannan jazibiyar da kike yawon bazar bazar, yana maganan ki, yana tafiyan ki, yana komai. Da yawa mata mun zubar da shi, mun kama wani abu daban. Ke kin ɗauka a ganki, kin ɗauka ci gaba ne? Kin ɗauka ci gaba ne? Shi yasa muka zama ƴan ba ku ga mata maza yanzu sun bar mana mu ne jan generator kin ja, ke ne da mota, kin ɗauka wani abin kirki ne. Duk jazibiyan ya fita.
Shi yasa aka bar mu da yawon neman maganin mata. Magana wannan hawayen da aka san ki da shi a matsayin ki na mai rauni ya mace, sai kina sha ni zan maka kuka, wallahi kana ce mun kulan ce maka cas, ka taba ni ka gani gaya maka kina ruwa. A ai baiwa ce wannan jazibiyar taki a ga hawaye na zuba. Hawayen da yake zuba ne yana karya lawan ɗa namiji. Mace kenan yana ta bala'i, yana ta masifa. Allah ya baka haƙuri, kai haƙuri, wallahi kai haƙuri. Mace kenan ta yi masa laifi, ko laifinta ne ko nashi, tana tunanin ya za ta yi. Nana Fadima Allah ya ƙara mata yadda ta taɓa ɓata wa Sayyidina Ali rai. Gadansa take ta zagawa, so 70 tana zagawa, tana roƙansa. Kin fita ne? Ita ce shugaban matan aljanna. Kin fita ne? Yau ba ƴaƴanmu ba ne suka fito suna buɗan baki suna faɗa cewa zaba abinci ba dole ba ne? Ko ba ƴaƴanmu ba ne? Ƴaƴanmu ne nan kuma muna kallon su. Yaya ba za su ce dafa abinci ba dole ba ne tunda ba kya nutsuwa ki dafa ke ma? Ye? Kin zo wanke pants ɗinki ba za a kula yarinya ba. Wai kina kunya, duk kunyar ki amma za ki shaƙe ubanta gaban ƴaƴan ga ƴaƴansa kuma ki ci ubansa. Ki shaƙe shi ku dambe. An jima an ce ki karantar da ita abin da zai amfana da kin ce kina jin kunya. Shugaban marasa kunya tana kunya. Mun gane inda matsalar take? Mun gane? Kina jin zafi yanzu kin sa wannan abun. Kin sa hijabi kina jin zafi ba? Zafin da yake ciki in kika buɗe kika ga zufan nan yana absorbing, yana shiga cikinki, yana buɗe pores. Ina magana ɗazun akan mata masu shiga maza ko students ko wani sana'a ko wani mai haka. Idan kika zo ki samu garin hulba ki zuba a cikin madaran shanu, asalin madaran shanu. Ban ce madaran da ana sayarwa, masaran shanu da aka tatsa, ki zuba hulba a ciki, ki shafe jikinki gaba ɗaya da safe ko da yamma lokacin da rana bai zafi ba, ki bari jikinki ya ɗan yi wannan. In za ki iya, in ba ki da hawan jini, za ki iya sa darbejiya ko ki sake sa hulba a ruwa tafasa shi, ki rufe jikinki tiririn ya sake kama shi, ki cire shi ki gani pulses ɗinki zai cire wannan dafin jikin ɗa namiji. Ga su baba ina nuna ki, baba ki yi haƙuri ina dinga nuna ki. Da idan mace ta zo ki tambaye ta, idan mace ta zo tana yawon bibiyan maza, tana zuwa za ce tana warin maza. Haka ne? Kun ga tana gaya ma 'yar uwan. Kun ga babu tana gaya ma 'yar uwan. In je mazinaciya ce ke irin bai wanda Allah ya musu, kina zuwa wallahi za su kina warin maza, kuma da gaske ne kina bin maza za su ji wari saboda dafin jikin ɗa namiji. Namiji yana da dafi a jikinsa, matuƙar ba mijinki ba ne, matuƙar ba muharrakin miki ba ne, yana da dafi. Amma yau ƴaƴanmu su ne shan hannu da maza, ya za mu yi jazibiya? Ya jazibiyar mu zai zo, ya za mu yi daraja da kima a gaban maza? Yanzu ka san dusa an cire shi a masara ka muke. Dole mu kare a maganin mata. Ba dole mu kare a maganin mata ba? Kina nan ki ga yarinya ta ci kwalliya kina ganin ta, wallahi kika san ɗa namiji ba mai zuwa ya kalle ta, sai ki ce an mata asiri, aljanu ne suka mamaye ta. Wa zai so yarki? Jazibiya ya mutu. Wa zai so ta? Magana wannan tana yi ba ta controlling ɗinta. Tana ganin mutane tana kinkimta ido. Ba gaisuwa, ba zumunci, ba komai. Kowane katon namiji idan ta gan shi a titi za ta iya tsayuwa ta yi magana da shi. Tana fiffilla tana haka, Alhaji Sani na gajiya. Ba ka cin cingon ba? Baba, da ni na san mamana in kina yawan cin cingom a baki sai a ce karuwan layin zana ne suke cin cingom. Haka ne ko? Su ne suke cin cingom. An san mace ba za ta iya cin cingom a kan titi ba, amma irin cin cingom da 'ya'yanmu suke yanzu muna kallon su. Kin taɓa gaya ma 'yarki how dangerous ta tafi a titi tana cin abu? Kin taɓa gaya wa 'yarki? Mu ma ba mu da tarbiyyar. Ina tarbiyyar da za mu gaya wa 'ya'yanmu? Babu. Sai jaka. Za mu je madarasa. Har za mu je madarasa. Sai jaka. 'Yarki a aure ta sati ɗaya fita da ta. Jiya muka gama wani case. Jiya. Yarinya ce a wannan zamanin aka aurar da ita, sati ɗaya da aure kawai. Miji ya zo ta ce iskanci zai ta cilla mishi wuƙa. Yana asibiti yanzu, ta gode bai mutu ba. Last time akwai wanda ban san ko an fitar da ita daga prison din ba. Ita ma daga one of these local governments na Bauchi State. Ita kashe shi ta yi har lahira. Ba za ki gaya mata ba. Waye koya ma yarki wankan tsarki? You don't know it. Ƴaƴan yanzu suna fara haila ne A shekara 8, wannan darasi ne na musamman. Wani rana zan zo, mu zo mu zauna. ‘Ya'ya suna fara haila a shekara 8, to duk yanda zaki ba shekara 7 'yarki kin koya mata wankan tsarki. Sai kin ce mata wankan tsarki ne? Ki ce akwai wanka da ake a musulunci. Akwai wankan musulunci. Eh, mun sani ko? Sai ki ce mata wankan juma'a. In ta girma sai ki bambanta, ba a yin wankan juma'a, amma kin mata haka da dabara ne don ta gane. Wankan juma'a sai ki koya mata. Ki je bayan gida kina zuba ruwa ta yi practical. Yara na maza ne amma kana koya musu. Ki je ki koya mata practicals ta gani. Muna nan yanzu sai ki je yarki karama kai a buɗe kin mata kitso barkatai kamar makwaciya. Sai ki ce wai ai bata balaga ba, zanda za ta balaga kin mutuwa zai mata tarbiyya, ba ta saba ba. Ba mu zubar ba? Kuna ganewa inda matsalar mu take? Kun yarda muna da matsala? Kun yarda? Mun hana mazajen mu katafis, zumunci da danginsu mun hana su. Ga hasada, shi yasa nace muku kishi, hauka ko hasada. Wanne ne? Kishi ne zai sa ki zubar da imaninki? Kishi ne zai sa ki yi zina? Kishi ne zai sa ki kashe kishiya? Kishi ne zai sa ki kashe miji? Kishi ne zai sa ki tura ɗan mutane a rijiya? Wannan kishi ne? Kishi ne zai sa ki zuba wa kanki fetur ki ƙona kanki? Kishi ne zai sa ki je kina yawon dare a hana ki sallah, a hana ki ibada don kishi? Wani katon banza wai shi boka? Kishi ne wannan? Kishi ne zai fito da ke ana dambatuwa da ke ana dambe a titi da mutuncinki? Kishi ne zai sa ki zo ki ɗauki sanda kina bin layi layi, ai rabu da kaza, kina bin gidan mutane kina gulma dan an miki kishiya? Kishi ne wannan? Kishi ne wannan? Kishi ne zai sa ki zubar da ƴaƴanki 5, 6, 7, 10, ki zubar da su, ki koma kina yawon barki, ƴaƴanki na kallon ki, kin zubar da su baki zaman aure ba, dan wata ta fitar da ke, wallahi bata isa ba. Kishi ne wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ma kin san me sunan wannan hauka ko? Kin sani dai hauka ne ko? Hauka ne, kun yadda hauka ne ko? Hauka ne first class hauka ko? Hauka ne. Hauka ne. Ina gaya ma yaran yanzu, za a yi aure, ki sani auren ki will come in every aspect. Yadda ake yi ki samu auren na lafiya. Muna ganewa? Kar ki shiga gonan Allah. Kar ki kuskura ki shiga gonan Allah. Idan kika shiga gonan Allah, Allah zai barki da dabaranki. Akwai mutane ko a cikin masallacin nan akwai wacce wallahi lafiya kalau a aurenta. Duk da dukkan mu nan Allah zai jarabce mu. Allah yana cewa a menene ayan nan da yake maybe ayan zai zo? Whatever, bari mu gani. Ayan yana magana ne akan kuna tunani kawai don kun ce kun yi imani Allah ba zai asiban nasa ya tara ko ay yaqulu amanna hum la yaftanun. Ko ba ka Allah ya ce ba? Kawai dan kuna tunani kawai dan kun ce kun yi imani shikenan ku zauna, Allah ba zai jarabawa ne duniyan ba. Bautar da muke yi ma jarabawa ce ai. Haka ne? Ai an gaya mana yadda za mu yi dan a gaya miki cewa ibada ce, shine aka gaya mana. Zaki aure. Wani irin addu'a yaran mu ƙarfe nawa suke tashi bacci? Ƴaƴan mu har su je gidan aure, wallahi wata ranar da za ta fara tashi shine wankan sarki. Bata taɓa tashi a gidansu ta yi ko da ta yi sallar dare a ce mata ko da ta yi shafa'i da wuturi da bata taɓa yi ba. Tana tashi wata sai rana ya fito ƙarara. To baki tashi ba har yanzu wacce kina ta kwance, kina ta kwance. Ina zuwa gidanku, kuna zuwa gidana. Na ga yara sake ko ina datti, ina ga wasu yara wasu rana. Na ce na san ku da mutunci da kima, amma wallahi in aka tambaye zan ce kazamai ne. Wallahi sai na faɗa. Ko an je an zauna wanke wanke a bakin famfo kuda sun gama bi. Sai kiga kina ta barazana wai mu angels. Kofin gidanku ba za a iya shan ruwa da shi ba. Ai mace da tsafta kin san rabin addini ne, a gani a gidanki, a gani a jikinki, a gani a ko'ina. Tsafta daga ina ke fara shi? Ku gaya min daga inda ake fara tsafta. Daga ina? Wasu sun ce daga gida ake fara tsafta. Daga ina ake fara tsafta? Eh? Mu je mana, we are together, dukan mu ne mata, kunya nan bare kai mu ko ina ba, dukan mu ne. Ina ake fara tsafta? Daga ɗakin uwa. Abin da suke fara, ana fara tsafta daga gida. Ni kuma abin da nake so in ja muku hankali shine ana fara tsafta daga tsaftace zuciya. Kun gane? Ana fara tsaftacewa ne daga ina?
Daga zuciya. Idan zuciyanki ya tsaftata, wallahi kin gode Allah. Ba za ki iya mutum asiri ba, kina da yafiya, ba ki da fushi anyhow. Ga wurin zama a nan, akwai wuri a nan. Muna ganewa? Zuciyanki ba za ki, in Allah ya taimake ki da zuciyan haƙuri, juriya, kina da yafiya, wallahi tallahi kin gode Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laysa shadidu bisura innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine ba mallakan hankali a lokacin da rai ya ɓaci. To ya za ya mallaki hankalin? Tambayar kenan. Muna ganewa? Ya za mu yi ki mallaki hankalin ki din? Idan kika tsaftace zuciyarki, za ki bacci mai lafiya, ki tashi. Likitocin ƙwaƙwalwa suna ta faɗa, ba fa a je wurin likitan ƙwaƙwalwa shine ba matsalar ki. Likitocin ƙwaƙwalwa suna faɗa kina buƙatar bacci aƙalla awa 6 zuwa 7. Ɗaya, kina buƙatar ruwa aƙalla ba a ƙasar ba ruwa lita 2, kina buƙatar goron ruwa lita 2 every day. Wannan shine kaɗan daga ciki in zai wuce. Haka ne? Kina buƙatar rashin fushi, because fushi yana cikin abin da yake taɓa ƙwaƙwalwa. Kun ga ƙwaƙwalwa kullum 80% ɗin ƙwaƙwalwar ɗan adam ruwa ne. 80% ɗin ƙwaƙwalwar ɗan adam ruwa ne. So kina buƙatar ruwa. Fata ma yana buƙatar ruwa. Mun gane wannan? Kina buƙatar abinci mai lafiya. Abinci mai lafiya ba cewa ake yi ba in kuka za ki yi, akwai wake. Haka ne? Wannan dole sai kin nemi ilimin ki ci balance diet. Muna gane wannan? Ki zamanto zuciyarki a tsafte, sai ki zo environment, fatan ki yana buƙatar lafiya don cutar cututtuka ko idon ki yana so ya ga abu mai tsafta. Ki gyara gidanki ki yi. Nan masallacin kowa ya shiga a natse saboda yana da tsafta. Ke karan kanki in kika je gidan da akwai tsafta kina samun nutsuwa. Yaya ake wanki? Wasu wanki kika sun tara kayan wanki a gida. Wannan yarinya ne zaki mata tarbiyyar da za a aurar da ita? Dafa abinci sai an zo wata 3 za ta yi aure. Dan Allah mu ji tsoron Allah. Wata 3 za ki aure da ƴaƴanki, ƴarki ba dole ki ta tura mata maganin mata ba, wacce je ta koyi snacks. Ai na kai ta inda ake koyan abinci ne. Uwar miji ne za ta ci miki meat pie? Baba, yanzu in ɗanki zai auro mata ta dinga baki meat pie ko chop one kina ci? Saboda Allah ne? Tsakani da Allah? Miyar bata iya ba, baki yadda bata iya ba. Ga mu da girman kai, ga izza. Ke ba za ki kaskanta da kanki je ki koyo abinci ba. Na tuna wata rana wani lecture na ce ni Juwairiya na iya dafa shinkafa ya fi 30 da wani abu. Kuna gani kamar wasa ne. Dishes ɗin shinkafa kawai ya fi 100. A dafa shinkafa da kika sani a duniya dishes ɗinsa ya fi 100. Dan na ce na iya 30, wallahi ban iya komai ba. Ki je ki ga kin zauna da inyamurai, abincin inyamurai nawa kin koya, koya wa yarki. Kina kulawa da maganar da take in ta yi ba daidai. Makarantar da take zuwa je ki duba su waye ƙawayenta. Da mun san iyaye, ƙawar yarki mamanta ƙawarki ne, baban ƙawar yarki baban abokin mijinki ne. Saboda security wa wannan 'ya'yan. Amma yanzu yarki ita kaɗai ga abokiyarta nan. Wannan shine ba abin da ya dame ki, wannan shine ƙawar yarki. Tana ɗaki har a bata waya. Mama, wani ya kawo min waya. La haba, yanzu wannan mai kyau nawa ake kaci uwar bariki. Wannan ba uwar bariki ba? Nawa ake sai da wannan? Wallahi, kamar dai 200,000 ne. La, har ya baki 200,000? Ya yi ƙoƙari aikin ga mijin aure. Uwa ce take ba wa ya shawara. Uwa take ba wa ya shawara. An samu na 200. Za ki aurar da ita, a kai ta wurin wata yarinya da aka kai, mutumin ya mutu yanzu. Kai ta aka tube ta tsirara haihuwar uwarta wallahi. Tsirara haihuwar uwarta, ya ɗauki ayan Qur'ani ya mata rubutu a jiki gaba ɗaya. Ya bushe, tun da wanda aka mata ba ta yi wanka ba, ya ce kar ta taɓa ruwa. Ta dawo, muna ganewa, bayan an ɗaura auren miji ya yi mu'amala da ita, aka sake dawowa. Muna ganewa, aka sake dawowa bayan ya yi mu'amala da ita, sai aka dawo da ita, aka koma wurin bokayen. Muna ganewa, aka koma wurin wannan bokan. Kun san wani abu? Sai da ya sadu da ita boka, sai aka wanke wannan abu, ta je ta dafa abinci kuma ta ba abinci. Ke kin san wannan auren ƙarya ne. Kuma wai uwa ce haihuwan uwa da uba ta tura ta. Ban san ko kun san labarin wata da aka yi ba ta haihuwa, shekara nawa ba ta haihu ba.
Uwarta mahaifiya wanda ta yi naƙudan ta haife ta, ta kai ta, ta zo ta gaya mijin za su je gidan wani a ba da magani saboda bata haihu ba. Mijin ya ce su je, aka faka mota a wani guri, suka hau mashin. Suka hau mashin, ana ta tafiya kan mashin zu aka je. Mama, ina za mu je? Aka kai su, ce mai mashin su jira su. Ta je suka shiga, salamu alaikum, aka shiga. A'a, kin dawo ne, wannan ne yar taki? Eh. Wannan ne yar taki? Ta ce eh. Aka zauna, sai ya bata wani ruwa ta sha, ta yi bismillah ta sha. Da ikon Allah, yarinya yar ibada ce. Ta yi zuga zuga, ta je wani jiri haka. Baki ci komai ba, kina gani? Ta ce ina ganin ka malam. Kina ganin? Ta ce ina ga da kyau kuwa, ba ka sa riga kaza kaza. Sai ya sake haɗa wani zai ba, ta ce ba zan sha ba. Ni zaki wa musu? Ni ta ce malam ba zan sha ba. Sai uwar yadda kuka san ba na ga ba akwai masu bautan mutane ba, ta tsugunna sai roƙonsa take, dan Allah ka yi haƙuri, jikinta na bari. Ba ta yi tunanin saƙon Ubangiji da ya kai ta wurin ba, jiki na bari tana ta fama. Sai yar ta fita waje, ta bar uwar tana ta jira, tana ta jira. Sai masu mashin ɗin suka ce mu kan mun daɗe za mu tafi. Buɗe ɗakin da za ta yi, sai ga uwarta da boka suna lalata. Uwarta mahaifiya. Wallahi billahi, mata abin da muke yi ya wuce tunanin ɗan adam. Mun gane wannan? Wannan shirkan da muke magana ana sawa a cikin maganin matan ma. Mun gane, a yi sihiri a ciki. Me za a yi? Zani wannan za a baki wani zani. Sai a ce wannan zanin ana sai da shi, shine in zaki kwanta bacci ki sha. A baki laya ki sa a ƙasan matras, a baki ki sa a ƙasan filo. A baki wani abu da daddare ki shafa daga nan ki zo nan. Idan ya ganki zai rikice. To rikice wanda zai yi? Wannan harka dai akwai lokacin da zaki gaji da shi wallahi. Duk lafiyar ki wannan harkar sai ki bar shi. Wallahi ke dabba ce? Ta tafi. Shi yasa ƴaƴanmu yau ba ku lura ba, ba ku ga inda zinace zinace suka yawa yau ba, ba ku ga inda maɗigo yawa ba. Kin ɗura mata magani, kin gaya mata abu da an je miji ba lafiya. Ƴan minti biyu ne, ƴan minti uku uku. Haka ne, an je an bata magani overdose. Ta ci ciccimi, ta ci baru, ta ci kaza, ta ci daka, ta sha wai wai duka. Ta sha, mara ya kumbura, da kanta ta fara biyan makanta buƙata. Daga nan ta fara bin ƙawa. Daga nan haka ta fara bin masu gadi. Duk motar da ta shiga ta ce ta bi su. Ta zama dabba ko bata zama dabba ba? Kuma kina da contribution a kai. Iyayenmu da har ki gama abin da kike da kin san lokacin da kike ciki da aihu ne. Yanzu ba shine zaki sa rigan bacci kina haka a kulle ƙofa. Kina ta farin shiga ɗakin babanku. Haka zaki ta to mama. Ba ka ake yi ba? Dan Allah wannan shine tarbiyyar da za mu ba ƴaƴan. An ambato a cikin Alkur'ani mai girma, inna Allah la yaghfiru man yushriku bihi ko wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shirka, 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 dan Allah mu guje shi in all aspects. Na faɗa, na sake na faɗa, sai mun buɗe ido fa sosai fa. Shirkan da ake a society nan is more than what you can think. Ilimi daban fa, addini daban. Ilimi daban fa, addini daban. Ya kamata ka san akwai mutanen mu da yawa, musamman mata, muna da ilimi amma ba mu da addini. Muna da ilimi ba mu da addini. Kiga mata duk can aya ta iya shi. Eh, tana dawo tana ta ce su malama Juwairiya ba na hau ba baki. Mun yarda wallahi, Allah ya sa mu tsira da imanin. Kaɗan da Allah ya ba mu, Allah ya tsiratar da mu da shi duniya da lahira. Ki je can ki ta yin naki. Yawwa. Ko ba haka ba ne? Muna nan. Sannan Luqmanul Hakim da zai ma ɗansa nasiha da ya ce, inna shirka la zulmun azim. Zalunci, aka ce lokacin da wannan aya ya sauka, da aka ce shirka zalunci ne mai girma, sahabbai sai suka rikice. Sahabbai sai suka rikice. Suka ce ya Rasulullah, to waye ya tsira a cikin mu? Waye ya tsira a cikin mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani me ake nufi da wannan zalunci. Ai ƙololuwan azzalimi shine wanda ya rabu da Allah. Ƙololuwan azzalimi wanda ya zalunci kanshi shine wanda ya rabu da Allah, ya kama da ƙafansa da ƙarfinsa ya yi jahannama. Sannan mu sani abu na biyu game da shirka, na gaya muku akwai babba, shine riya. Riya shi yana riya yana cikin a'a Ya cikin aiki, aikin da aka yanda aka describing riya, watan aiki ne kamar baƙin cinnaka akan baƙin allo a cikin baƙin duhu. Haka ne yake, ba kya ganin sa, ba kya ganin sa. Riya masifa ce, riya bala'i ce. Mun gane wannan? Riya yana da rikitarwa. Yanzu idan kina ibada, misali kina nafilfilinki a gida, haka ne ko? Kina nafilfilinki a gida, kun gani ko? Sai kika zauna, sai kika ce kai, ni ba na so ni nafilfilin nan yau, kar mutane su ce na fiye sallah. Riya ne, riya ne. In don Allah kike, akwai wani ido da ya isa hana ki ibada? Eh, dan Allah akwai? To abin da ake nufi, duk abin da zaki yi don Allah. Muna ganewa? Allah yana cewa faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan ko fala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wacce take so ta sadu da ubangijinta lafiya, duk wacce take so ta sadu da ubangijinta lafiya, duk wanda yake so sadu da ubangijinta lafiya, yayi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine don Allah, babu riya, babu shirka, tsarkakakken aiki. Mun gane? Allah baya karɓan datti. Inna Allah ta'ala tayyiban la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan jagwalgwalo. Wallahi baya karɓan jagwalgwalo. Duk wanda yake so ya sadu da Ubangiji lafiya, ya kyautata aikinsa, kar ya shirka da Allah da komai. Ya kyautata aikinsa, kar ya shirka da Allah da komai. Ki guji ƙaramin shirka, wallahi riya yana daga cikin tashin hankali a rayuwa. Idan kina bazawara ne, akwai jarabawan bazawara. Idan baki taba aure ba, akwai jarabawan wanda baki taba aure ba. Haka ne? Idan kina na makaranta ne, jarabawan daban, kowa da irin nashi jarabawa. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana shirka karama yana da wani matsala. Ranar da kika je kika gama yin riya, kika gama yin riya, kika gama yin riya, ba za a zo a je a raba ayyuka ba? Za a raba ayyuka, mun yadda? Idan aka zo aka je aka raba ayyuka, ana zuwa sai Allah subhanahu wataala ya buɗa, za ku ga aljanna, ga glass ɗin aljanna, har ƙamshin aljanna za a ji, kuna gani, ga shi nan kuna gani. Sai Allah ya kira mala'iku, mala'iku zuwa su daka tsawa, su ce su dakata, za a mai da su a kai su gidansu na asali. Sai an su cewa Allah subhanahu wataala da ma ba a nuna musu wannan ba, da ma kwata-kwata ba a nuna musu ba. Allah ya ce musu haka kuma kuka yi yaudara ai a duniya, ku je wurin wayan da kuke yin ayyukan dan su gani, su su ba ku ladan ayyuka. Mutum bai yi asara ba? Bai yi asara ba? In Allah ya taimake ki zaki don Allah, wallahi kin tsallake. In Allah ya taimake ki zaki don Allah, zaki kyauta don Allah, zaki sadaka don Allah, ibada don Allah, zamantakewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne game da niyya. It is important. Niyya, it is important. In ba zaki don Allah ba, dan Allah kan ki fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wa la ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Haka ne? Allah madaukakin sarki baya duban jikin mu, shi ya halicce mu, kyawun mu baya dubawa, shi ya halicce mu. Abinda Allah yake dubawa shine wannan bautan da ya ce mu zo mu bautata masa, ya duba zukatan mu da wannan ayyukan da ya samu. Aikin da aka turo mun nan, aka tura Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da mun nan, kawai shi ake dubawa. Kawai shi ake dubawa. Na je wani lecture a wani masallaci a Abuja, wata mata ta kai kamar shekara 60 da wani abu, ko mu ce kusan 70. Na gama lecture kamar haka, tana cewa dan Allah malama ina jiran ki, dan Allah malama ina jiran ki. Na zo sai ta ce mu dan Allah malama ina so in sallah ne ki gani ko na iya. Sai ta ce mata to, ta sa ta yi sallah. Sai ta ce alhamdulillah, sallar ki yayi kyau. Ta faɗi kada ta yi sujada, tana kuka, ina kuka, ba san kuka me take ba, tana wani irin kuka. Sai ta ce mun Allah na gode maka, Allah na gode. Daga ƙauye aka fito da ita ta tafi makarantar islamiyya, sai tana koyon sallah. Bata iya sallah ba all along, amma ta kaskanta da kanta, ta zo wurin ta tafi islamiyya ta koyi sallah. Abin da yake da tana ta ji ana cewa in sallan ki bai yi kyau ba, ayyukan ki duka condemn ne. In sallan ki bai yi kyau ba, ayyukan ki duka. Sallah shine farkon abin da za a fara tambaya a kabari. Tana ta jin haka, abin ya dame ta, tana kuka, ta gyara. Kakarki da bata iya sallah ba, wani effort kika yi koya mata? Mamanki da bata iya ba, wannan islamiyya da kike zuwa kina koyon, zaki je competition ɗin Qur'anin nan, guda nawa kika yi aikin Allah a gida? Guda nawa? Mun gane wannan? Mun gane? To, abin da nake so mana gurguje, mun gane abin da ake nufi da shirka? Mun fahimta sosai? Mun fahimta? Dan Allah mu je mu cross checking kanmu, ba mu makara ba.
Mu ta istighfari, muna roƙon Allah gafara, muna canza alƙiblar mu da abubuwan da muke yi. Akwai abubuwa da yawa da muke yi fa, mu canza. A gurguje na ɗau maganar yara na haɗa ne saboda abin da yasa nake darasi haka, za mu daɗe ba mu haɗu ba. Kun gane? Abin da yasa nake darasi haka, za mu daɗe ba mu haɗu ba. Za mu daɗe ba mu haɗu ba. Wataƙila kuma daga tashi a nan sai a ji labari ba na nan, na tafi kenan har abada. Mun gane wannan? Wannan shine dalili. Buri na tarbiyyar al'umma. Buri na shine tarbiyyar al'umma. Buri na shine mu gudu tare mu tsira tare. Buri na shine mata su zama nagartattu. Mun gane wannan? Tarbiyyar yara kafin shekarun yaro da zai iya bambance abu. Mun san ba a fara tarbiyya, shi yasa na ɗau maganar aure. Ba a fara tarbiyya sai kin yi aure nagartaccen aure. Wallahi nagarta baya sutura. Nagarta baya wani abuwa na daban. Nagarta ki roki Allah subhanahu wataala ya baki miji nagari, ki aiki ki kuma nagari, ki gyara kanki, roki Allah zai baki miji daidai yake. Idan mahaifiya ta riga ta yi kuskure a rayuwa, ta roki Allah ya yafe mata, ta sa ido akan sauran abin da Allah shine mai gyarawa. Idan kin daɗe kina iskanci kika dawo kika tuba, Allah zai karɓi tubanki. Don shine mai yi da ikon Allah. Mun gane wannan? We are not late da ikon Allah. In Allah ya sa baki zo kan gargara ba, ya baki aran numfashin nan ko na awa ɗaya ne, ki ƙoƙarin ki utilize ɗin shi. Ba mu san lokacin da za mu mutu ba. Wasu da loman tuwo suka kwanta suka mutu. Ƴaƴanmu nan sun zama lalatattu, abun tunani ne. Muna ganewa? Shi yasa ƴarki ta samu mijin aure na gari, babu arzikin da ya kai wannan. Ba fa jeran ake duba ba, ki je kina ta gulma wallahi an kai mata ko matras ma ba kai ta ba. A je a kai ta da taburma ta samu nagartan aure, ta fi kowa albarka. Ko ba ta fi albarka ba, ki je kina ta gulma ki ce ba a mata jere ba, jere ne aure, a koro ta bayan sati ɗaya da ta a tattaro mata ta dawo. Tarbiyya kafin shekaran yaro da zai bambance abu. Tarbiyya na kasancewa a ɓangaren iyaye biyu, watan ko uba ko uwa, ko su haɗu su yi, ko uwar ta yi ko uban ya yi. Yanzu muna cikin wani yanayi, wani lokacin abin da ya sa nake bambanta muku, muna cikin wani yanayi, uba yanzu wani lokacin zaki samu ba su da aikin yi. Haka ne? Wani lokacin zaki samu maman ne take da business. Ya bata za ta sai kiga uwa ta fita nemo business, baba na zaune ba shi da abin yi. Waye zai duba yara a gida? Eh, in an bar baba waye zai duba yara? Ba baban ne, kuna ga jin kunya ba mu yin ba. Kuna nan dokewa kun je kuna fara, eh, sabuwan gaya ne. Eh, sabuwan ba. Muna ganewa? Wannan shine both side ake haɗuwa a yi tarbiyya. Wannan tarbiyyan a lokacin da muke nufi shine ba, kwakwalwar yaro tana buƙatan sanin komai, don haka yake da yawan barna, barna a lokacin da yaro ya kai barna, shi yasa ake son uwa ta tsaya akan yara. Idan kuka lura cikin wata problem da muke samu yau akan tarbiyya, matsalar da muke samu akan tarbiyyar 'ya'ya yau, akwai abin da yake jawo mana. Masu aikin da muke ɗauko wannan akwai matsala. Mai aiki ba 'yar uwarki ba, baki san tarbiyyarta ba, baki san abin da yake goye da game da ita ba, kin yarda da ita saboda tsabaragen kiwiya, kin bar mata yaranki, kin suka kama wani abu daban. Uwa ce za ta sa kai akan yaron, ta san meye za ta yi tarbiyyar mu na yaron, ta san yadda za a samu ɗan ya tsira. Muna gane wannan? Idan har uwa bata zamanto za ta iya renon ƴaƴanta ta musu tarbiyya, tabbas mun san akwai matsala. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam uwa har daraja uku? Saboda martabar ki akan ɗaukan cikin nan, akan riƙewa, akan haihuwa, akan renon nan is important in life. Muna ganewa? Na a wannan shekara da yaro yake bannan nan, ba ku kai wannan yaro wata a lokacin take bata yaron ta. Kai wannan yaron ya cika barna, kai da Allah ne yaron nan ya ishe ni wallahi wallahi, tun daga lokacin kin bata ɗanki. Kina faɗan wayannan kalaman ne lokacin zuciyanki yana lalacewa. Wayannan yara su ne masu shashayen mu yau. Yaran mu ƙanana yanzu sun iya maɗigo, sun iya luwaɗi. Yaran mu ƙanana yanzu sun iya shashaye. Yaro shekara 7 da na san shi in ya busa miki wiwi zaki ta mamaki, 7 years old. 7 years old. Bakin mu ba ma faɗan alkhairi, ban faɗa mu wasu ƴaƴa alkhairi ba, haka namu yake bibiyar mu. Muna ganewa? Wannan shekarun barnan, me yasa kike da hankali a matsayin ki na uwa za a kwashi yaran abubuwan gaba ki ɗaya ajiye su somewhere, a ajiye saboda kare shi lokacin kwakwalwarsa na caji, komai yana so ya taɓa ya ji texture.
Ko wani mai cutarwa ne ko ba yana so ya taba ne ya ji texture. Duk abin da kika taba kika ajiye sai ya taba. Wannan lokacin kwakwalwansa da yake da lafiya yana so ya san meye ne. Ilimi ne da Allah ya sa wa yaro a daidai lokacin da kwakwalwan ya kai wannan. Ke kuma a wannan lokacin, kai ɗan albarka bar mana. To ɗan albarka ya fara aiki, Allah ya albarka ya kalle ki ya dariya. Yana shan nono, yana gwada haƙorinsa a cikin fata, sai ki ga hankali. Yana danna kuma yana kallon ki yana dariya. Haka ne yayi dariya. Har lokacin da wani lokacin zai nemi ki zo kana ya sa haƙori haka. Ya haka yana kallon ki, ko za ki react, ko za ki react, sai yayi dariya. Haka ne yana ƙara ilimi ne. Lokacin yana gane pains. Ashe yana miki ciwo, kai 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 kai, shi kuma yana bashi dariya. A lokacin kwakwalwarsa na gaya masa ai wasa ne. Mun gane tunda yaro yana da kyakkyawan alaƙa da uwarsa. Mun gane wannan? Lokacin da harshensa ya fara koyon magana, a wannan marhalan ana koya masa abu mai kyau ne ba mummuna ba. Muna ganewa? Kin haifi yaro, shi yasa aka ce a masa yanka. Mun sani cewa akwai wani wanda wani mutum ya taɓa zuwa ya samu Sayyidina Umar. Ya gaya wa Sayyidina Umar ya ce yaronsa ga irin mummunan halayyarsa. Yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Sayyidina Umar ya ce a je a taho da yaron, aka kawo yaro. Lokacin da aka ɗauko yaron aka kawo, sai ya ce ga abin da mahaifinka ya faɗa. Sai ya ce ina da tambaya. Ya ce me tambayan ka kai? Ya ce ‘ya'ya ne kawai suke da haƙƙi akan iyaye ne kawai suke da haƙƙi akan ‘ya'ya, ko ‘ya'ya ma suna da haƙƙi akan iyaye? Ya ce duka ana da haƙƙi. Iyaye suna da haƙƙi akan ‘ya'ya, ‘ya'ya ma na da haƙƙi akan iyaye. Ya ce menene haƙƙin ‘ya'ya akan iyaye? Ya ce su nema musu uwa da uba na gari ko? A ba su musu, sa musu suna mai kyau. Sannan a musu kuma a koya musu ilimi. Wannan ya nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce al-jahilu mayyitun walau kana hayyan. Jahili matacce ne ko da yana raye. Wannan su ne abu uku da ya faɗa. Sai yaro ya ce ko ɗaya ba mun ba. Ko ɗaya ba mun ba. Kun ga daga auren kenan aka samu matsalar tarbiyya. Haka ne? Sai ya ce da farko dai mama bai baba ta baiwa ce kuma ba majusiya. Ba majusai su ne masu bautan me? Wuta ko? Su ne masu bautan wuta. Kun gani ba ta bautan Allah, bautan wuta take yi. An samu nakasu a tarbiyya ko ba a samu ba? Na uku ya ce an sa masa wani sunan mummunan tsuntsu. Tsuntsun mummunan tsuntsu. Sunan ya bi shi. Yau ba gashi mun dawo ba, sai a ce kai wannan sunan dada ne. Ba albarkan sunan kike nema ba, sunan na dada ne. Kai wani suna kuma a sa wata salamar, kai wata suna a sa kaza kaza, sai ki ɗabbo wani larabci wanda ke an shage ki larabci ma bai san shi ba. Ba ki san larabci ba, su saya ƙulu. Eh, su saya ƙulu. Nemo ki maka, ko kin san wata saya ƙulu ne? Sai a baka. Suna yana da tasiri. Cin halal yana da tasiri. Dole ki aure mijin da ya dole ki aure mai ciyar da ke halal, shayar da ke da miki sura na halal. Zai yi tasiri a upbringing ɗin 'ya'yanmu. Amma yau mu duba mu gani 'ya'yanki sata, uba sata, ke sata. Ke a matsayin ki na uwa da aka sa ki companion ɗin mijinki da za ki dinga ba su shawara su yi abin alkhairi. Ke ce uwar da kike ba shi shawara ya je ya ɗebo kowane iri. ‘Ya'yanmu ne suke zuwa su sata su kama mu ɓoye su a ɗaki wai ke soyayya. Dan Allah ina soyayya na? Yaro ya je ya sata ya dawo ki ɓoye shi a ɗaki. Uba ya ɗauko haram ya kawo ki karɓa. Addu'a ma ba kya yi. Ya ki halal ya ki haram. Wannan masifa ce mai girman gaske. Muna ganewa? To yaro in haife shi dole ki zamanto mai koya mishi abu mai kyau ba mummuna ba. Ko makaranta za a sa shi a tabbatar da makarantar makaranta mai kyau ne. Muna ganewa? Makaranta misali a Jos irin su Hanan. Haka ne ko? Irin su Hanan. A je a koya musu tarbiyyar ciki da waje. Koya musu na addini, a koya musu na zamani. Muna da makarantu irin haka da yawa ko? Waye zai gaya mana wani kuma? Na? Hanif. Hanif ko? Albayan. Wanne? Alhisan. Al'iman. Alhamdulillah. Kun san abin da yasa na kawo wannan? Dukkan ku kun san abin da yasa kuka faɗa haka. Dan mun yi magana makarantu mai kyau. Ke kin san in kin kai yaron ki wannan makarantar ko yarki wannan makarantar, za a musu tarbiyya ne, a karantar da su zamani, a karantar da su duniya da lahira. Idan kuma suka dawo gida za ki ga canji dan malaman sun taimake ki. Amma ina ga yau uwa ta kai ɗanta makaranta, aka zane makaranta, ki je kina dambe da malami. Muna yi ko ba ma yi? Muna yi ko ba ma yi?
Yau dan Allah, malamin da zai taya ki renon 'ya'yanki ba za fa ki iya ban an bar mu da yara. Mu karanta da su boko, mu karanta da su addini, mu karanta da su tarbiyyar gida, dukkan tufuwa za mu muna zaune da su, wallahi ba za mu iya ba. Malaman nan idan ba musu addu'a na alkhairi ba, za mu zage su ba. Wani ba mu san tension din da yake kan shi a gida ba, dole ya zo wannan miga ma nawa ake biyan su? Ba wani salarin kirki ba, haka za su zo su wuna a 'ya'yanmu. Wani mai koya wa yaran ma su mutunta su ba za mu iya ba. Duk wanda ya ce ma ɗanka bari, ina ganin soyayya ne yasa ya ce ma ɗanka bari. Amma ƴaƴanmu gwada musu cewa ɗan malami ya yi kaza, mu je mu wulaƙanta. Na faɗa, na sake na faɗa. Hassadan da muke koya wa yaranmu shi ya yake tasiri akan mu yau. Da yawa ƴaƴanmu mun koya musu hassada. Ba mu koya wa ƴaƴanmu la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ba mu koya musu ba. Wallahi ba ma koya musu. Abinda muke shine, ni Juwairiya wata rana bana wannan kujera. Ni Juwairiya ko na so dole wata rana bana nan. Ko ina da rai dole a daina jina. Dole a daina jina. Ashe ba ma tunanin cewa wata rana wa'annan 'ya'yan tarbiyyar da muka ba su, ko mai kyau ko mummuna, zai samu impact a kanmu. Ba ma tunani wa'annan 'ya'yan su ne muka koya musu tarbiyyar da za su taimaki al'umma da irin wannan. A gaya ma yaro cewa malami ba shi da daraja, ki zauna kina gulman baba, mijinki da 'ya'yanki, kishiya da 'ya'yanki, ki tafi ki tura yaro unguwa, yana dawowa ki tambaye shi me aka yi, kowane labari sai ya baki, komai abin da za a sai yaro ya baki. Tarbiyya ce wannan? Ki zo ki ce yara kina koya musu hasada. Yaro in dai muna son duka mu ci gaba, yaro ya ci first position, in ya ci first position, yanda ba zan dawwama ba haka yaron ma ba zai dawwama first position ba. Duk abin da muke yi ma albarka ne. Wallahi sai ki samu mai cin last a class, last din ya masa albarka, wanda yake cin first bai mishi albarka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da za mu iya yi, mu yi ƙoƙari mu nemi albarka wa 'ya'yanmu. Ya yi ƙoƙari, kuma kar mu kashe wa yaranmu self esteem ɗinsu. Da Allah wawa, tashi, da Allah baka san komai ba, da Allah yana kamar wani dabba ya bi shi bakin ruwa ya faɗi zo. Me yake faruwa? Ba ka gane darasin ne? Ba wai ba baka yi ƙoƙari ba, ka gode wa Allah da ya ba mu rai da ya ba mu rai da lafiya har kana zuwa makaranta. Malamin ne baka ganewa, eh kaza kaza. Ki zaunar da shi a hankali, ki ji matsalarsa, ki ga wani gudumawa za ki iya bashi. Tashi shi da daddare, zo mu sallah raka'a biyu, mu gaya wa Allah, Allah ya ƙara maka ilimi mai amfani. Abin da baka gane wannan, Allah ya sa kwakwalwanka ya gane a nitse. Shi yasa ku ga yaran Larabawa da yaran Turawa sun bambanta da yaran kullum a hargowa muke kamar yan daba. Wallahi iyayenmu ba, iyayen yanzu ba, ya riƙa san yan daba aka muke kullum a hargowa. Ba mu da aiki. Ki ɗauko laifin baba ki kina dukan shi, fa ɗan iska shi yake ki ga dan ubanka fifo. Kina baban fa na ci yana ce masa dan ubansa, da baban ba ake yi. Wani irin tarbiyya ne wannan? Wani irin tarbiyya ne wannan? Ke kin san akwai matsala. Muna gane wannan? Ƴaƴanmu yanzu ba su san su dawo daga makaranta su tuɓe rigar su ajiye inda za a je ba. Yana dawowa ya wurga miki riga kan gado. Muna ganewa? Ya wurga miki riga kan gado. Ya dawo bai san ya gaida kowa ba, ba su ta can ba. Muna ganewa? Ba ta wancan su ba su yana shiga. Muna ganewa? Yanzu dan girman Allah, dan girman Allah, idan yaran mu sun gyaru, al'umman nan ne ta gyaru. Tarbiyyar da muka ba su shine fa zai bibiye mu fa. Amma yaushe ne ni wannan abu yana daure min kai, wai ga uwa ta je makaranta wani da kiranta, duk abin da yaro ya faɗa a gida sai ke da shi. To baki gaya masa darajar malamin ba. Babansa ma ba shi da daraja, ubansa yana taba shi yana dukan shi, wai kina tsayawa kansa. Ni dai a sakan min yaro, ke kin isa yaron ki ya tasiri ko yarki ta yi tasiri babu uba? Wani irin lalacewa ne muka mai da kanmu yanzu? Wani irin tarbiyya ne? Da fa society mu na Hausa Fulani, idan abokin bakin gwamnati ki wa ki laifi, baban ki hukunta ki, dan a ce abokin baba ya ganki. Aboki wallahi ba dan uwan baba ba, saboda irin kunya da tarbiyyar da aka ba mu. Da lokacin fa ba wannan yawon a titi, kina yawo da gede babazar babazar kina cin cingom. Juma'a ce za a ce ku je gidan babu wacce da wacce a je a yi gaisuwa. Wani yana zuwa, kai na yi ma wani kamu, yarinya na yarinyar kirki ne, ita ma ta san tarbiyyarsa, wallahi ba za a haɗa ki da banza ba. Sai dai ki kawai an ce wani ya je ya je neme kina gida lafiya kalau, mijin aure ya zo miki saboda tarbiyyarki. Amma muna ji muna gani yanzu sai kiga ta fita da gyale, ita ne wannan supermarket, ita ne wannan shopping mall, gyale a nan, nono fil, jiki duk a buɗe, tana nan. Yau yarki ne wai za a auren mace, uwa za a aurar da yarki, ina ƙawayenki?
Ina amanan yayunki da ƙannenki mata, ina suke? Zaki aurar da yanki, ke ce yau tana wedding gown, kina wedding gown. Kuna haɗuwa ana cashewa, ana ɗaukar ki a bidiyo. Akwai ran da zaki ga bidiyon nan zaki kuka kamar zaki mutu. Ki nema a goge shi, ya fi iska, yana nan record na duniya kenan, balle ki je gaban Allah. Ba kunya, ƴaƴanmu wai su sun waye. Wannan biki ne? Biki ne wannan? Ta yi dressing tana nan, ta sa gashin ido, wai a ce mata wai ta yi kyau. Wani irin ƙawa kike da shi? Gashin ido wai ya yi kyau. Ta ɗebo faracina zago-zago ta sa wai ita amarya. Kuma kina kallanta. Ai mun je ƙauyawa jen wannan ne. A'a, mun je Indian night. Mu ne a tea party, mu ne a kaza. Uwa kina kallanta? Dan Allah uwa kina kallanta? Wai sai a je sai a ce malama wacce ce za ta aure da yarta, ta ce ba za ta yi komai ba sai walima. Ke da Allah rabu da ita, biki na rana ɗaya me zai yi? Wallahi ba abin da zai, sai kin mutu a wurin zaki je ki san me zai yi. Me zai yi na? A ba abin da zai yi wallahi. Lafiya nan ba abin da zai yi. Yaro yana buƙatar a nuna masa soyayya a aikace ba goye ba. Yara su ba su san a musu ƙarya. I love you bai san shi ba, sai kin kama shi kin sai dariya. Haka da yara ko? Kina nan kin masa rawa, wane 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 wane, wacce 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 wacce, ana ganin sai a fara dariya. Haka ne? Soyayyen su a aikace ne, na ba su sani ba. Ko ba ka ba ne? Na a rungume yaro, a yi wasa da shi. Muna ganewa abin da za a gaya masa, a tabbatar da ana gaya masa gaskiya. Akwai marhaloli guda uku da ake goya yara, wanda ake so a ɗora yara a kai daga shekara 1 zuwa 7. Ana ciyar da ruhin yaro, ana ciyar da gangan jikin yaro, ana kuma ciyar da hankalin yaro. Wayannan abubuwa guda uku. A wannan lokaci gyara ruhin yaro, ciyar da ruhin yaro yana buƙatar karantarwan Alkur'ani, hadisai, misali na sahabbai, bismillahi lokacin da zai ci abinci. Duk wannan aikin ne sai kin mana shi. Zai shiga bayan gida, a po zaki sa yaro ƙarami yi addu'an bayan gida a po. Zaki wanke, kin bashi nono, kin ce bismillah. Ya sha nono ya gama, kin daga ki ce alhamdulillah. Zaki miƙar da yaro, ba zaki ce ba ka ake yi ba. Kasi ana miƙa, sai ki ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaro ya miƙa. Can kina gaya masa, wata ran kawai zaki ga zai aka zai ce na yana so ya faɗa. Yaro yana shan nono kina qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaro na shan nono, yana shan nono, yana kallon ki kullum, kina dan gaya masa tauhidi, kina ta masa qul huwallahu da ikon Allah, kina roƙon Allah ya taimake yaron ki, Allah zai taimake shi. Muna ganewa? Bayan gama komai, idan zai kwanta, addu'an kwanciya a jiya masa. Muna ganewa? Sa'annan addu'an barci nake nufi, addu'an tashi daga barci, sallama yayin shiga gida. Idan ya fara wayo daga shekara 2, a riga bashi labarai irin na kissan annabawa. Yana daga cikin abin da nake gaya wa iyaye kullum, duk sunan da aka sa wa yaron ki, ko da ya ne, ki nemi tarihin sunan. Ki nemi tarihin sunan a gaya wa yaron. Ki nemi tarihin sunan ɗanki ko ƴarki a gaya musu. Duka yaranki sunan da aka samu su san tarihin sunan. Yana da muhimmanci. Yana da matuƙar muhimmanci. Wannan zai sa su zama kamar zarata. Mun gane wannan? Zai zama su hankali zai zo musu jiki, za su riƙa la'akari da sunan da aka samu su, the proud of the name. Mun gane wannan? Sa'annan a gaya musu kisoshin sahabbai. Gaya musu wannan. To kin je islamiyya, ke baki san wa'annan ba, ya za a iya gyara yaro? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Muna ganewa? Sa'annan a dinga gaya musu na mutanen ƙwarai. Gaya musu tarihin mutanen ƙwarai. A cikin al'umman nan waye kike gani? A malaman da suke karantar da su waye na ƙwarai? A malaman nan da suke karantar da mu na Afirka, na duniya, na waye? Waye kike ga mentor ki a cikin malamai? Mata ko maza, tell them. Muna ganewa? Gaya musu. Mun gane wannan? Sannan idan mace ce, ki wai ta bata kissosin sahabbai mata ita ma. Muna ganewa da jarumtarsu.
Da kasuwancin da suka yi, taimakon da suka yi wa musulunci. Gaya mata, kar ta zo ta zama a dan ƙofar da ita ce mace ba ta komai. Muna ganewa? Gaya mata kisoshin mata, gaya mata mace ma tana neman aljanna, gaya mata darajojin mata, gaya mata za ta girma da su. To ke uwa kin tsaya a bakin su labari na ina ne za ki gaya ma yarinya wannan? Zai yi? To. Sannan gangan jiki, ana gina gangan jiki ne yaro ne ta hanyar ba shi abinci masu lafiya, masu amfani. Kar ki je ki zauna kullum ayi magana, kar ki ɗauka gidan yan gayu da ake cin inabi, a ci apple, a ci waye. Allah subhanahu wataala ya sanya fruit seasonal ko seasonal. Abin da nake nufi, idan wannan wata 3 in mangwaro ya tafi, za a samu gwaiba ko a samu fiya. Ba a taɓa yin shekara a ce duk 'ya'yan itatuwa sun ƙare ba. An taɓa yi? In babu wannan akwai wannan. Haka ne? Zogale yana gidan kowa yanzu. Alayyaho na gidan kowa. Idan yanzu misali kika samu ɗan waken ki, kika ɗan yi wake, fatan wake, kika sa su alayyaho a ciki, ko ki sa ogu, ko ki sa zogale a ciki, ba za a sha da lafiya ba? Ba balance diet ba ne? Sannan a duba me yaro ya fito in za a yi tuwon daddawa, ba irin daddawan yanzu ba, mun daina cin daddawa mai lafiya, daddawan kalwa nake nufi. Shi wannan locust beans ɗin, daddawan ita ma lafiya ce in an samu daddawan gaske, ita ma lafiya ne wa jikin yaro. Ba ma maganar nama, balle ki ce ana maganar gidan masu kuɗi masu nama. Mun gane wannan? A ba wa yara abinci masu lafiya, abinci mai tsafta. Mun gane? Abin da biyo biyu, gina gangan jikin yaro ana yin shi ne a wanka. A yi wa yaran mu wanka. Duk talaucin ki, aƙalla ba sarkar ƙasar ba, yaran ki na da kaya uku. Ɗauki riga ɗaya mai kyau ki ajiye. Lokacin sallah na yi, ki ɗauki wannan wandan kayan, in yana meme ki wanke mishi ƙafa, ɗan wanke mishi, ɗan shafa masa mai, canza masa kaya. Idan zai tafi masallaci, shi kan zai ce, "Mama, baki sa min kayan sallah na ba." Zai je masa ko ya ce miki kayan masallaci. Zai sa kayan masallaci ya zaki ga yaron ki fes. Kar ya lalace, sai ki tube, wata gida ba ku da shi da yawa, sai ki tube ki dinke ki ajiye, sai in zai je wata sallah kuma, saboda sha'awar zuwa sallah a tsaftace, zaki ga kullum yana zuwa sallah. Kuskuren da iyaye mata suke, ina jan mana hankali a nan ko da yaushe. Ni ina yin warmers ɗina, warmers ɗin ruwan wanka. Na faɗa, na sake na faɗa, warmers ɗina na wanka ba ajiyewa ni ba ne don ba da haya don abinci. Ina da yara maza, ina da yara mata, duk da dai mace na guda ɗaya ne. Warmer na dafa abinci da yamma, ina tafasa ruwa in sa a ciki. In kina da yara maza, sai a ajiye musu. Idan kika ajiye musu, iyayenmu maza sau tarin yawa sai kiga suna tafiya masallaci. Ɗansu namiji ya balaga bai je masallaci ba, a san dalili ba, sai kiga yana ta bala'i da masifa. Wataƙila ya yi mafarki, bai yi wanka ba, ba a tunanin wannan. In an yi wannan sai a ce iskanci. Ba ka kuke faɗa ba? Eh, wannan malamin ƴar iska ko? Eh, wannan malamin ƴar iska, wannan iskanci ne. Ci gaba da yin iskanci. Allah ya mana albarka. Muna ganewa? Allah ya mana albarka. In kika ce kika sa wannan, yaro ya samu yayi wanka, sai kiga yaron ki baya musu masallaci. Kin masa wannan tanadin, ba cewa kike zaki ajiye ne. Idan ana sanyi ga ruwa can ku, ko da ana zafi ne ajiye shi a wurin. Kin ga kin masa duka, zai ɗiba zai wanka, zaki ga yaron ki kullum yana masallaci. Iyaye mata nawa ne suke tashi su zauna akan 'ya'yansu a yi karatu da safe? Iyaye nawa ne suke tashi mata su zo a yi addu'a, ko da rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a. Allah ya muku albarka. A shafa sabon masallaci, makaranta guda nawa ake yi, amma lunch basket ba za a musu tafi. Karfe nawa kike tashi? It is very important. Yana da matuƙar muhimmanci. Mun gane wannan? Yara tsafta yana da matuƙar muhimmanci. A neman ruwa a riga musu wanka, askin nan a gyara su, kafar su, ɗan takalmin nan, duk tanadin jauran nan da kike yi, ki zamar da su su zama masu tsafta. Wallahi albarkar da yake ci, kai masha Allah, yaron nan yana da tsafta, ke ma za ki ji daɗi. Amma yaro barkace nan majina, ko mijinki yana gudun ki, kina wari, gida na wari. Ba ana maganar kuɗi ba ne, ana maganar tanadi ne na rayuwa da kika san me kike yi. Mun gane wannan? So kullu yaumin tunaninmu yana shi yasa ko idan mental health ne ya fara kama mu, yana kai mu inda ba ma zato. Sannan Imam Ghazali ya ce karki shayar da ɗanki nonon mace mai cin haram. Ta zama mai addini kuma ta zama mai ɗora shi akan addinin. Kun san da Larabawa da suke yi, ba suna ba yaran su shawarwa ba, ba sa ba wa ballagaza saboda ana gadon nono. Ba kun san Hausawa suna cewa Ya gado a mama, tabbas ana gado a maman uwa. Na? Ba ji ba. Wai ba ta ji. Har na kai awa 2, an ce na kai awa 2, ban ji ba na kai awa 1 ba. Muna ganewa? Sannan daga cikin abin da yake gina gangan jikin yaro akwai masa wanka da wanki, yi masa tsarki mai kyau, kuma a daina barin yara suna zaune a kotu daɗe dan Allah. Na yi magana nan ɗazun. Sannan ana so kwantar da yaro wani lokacin a wuri mai tauri, ba kowane lokaci ba a kan gado. Ba kowane lokaci ba ne idan yaron ki yana kuka ki dinga ɗaukar fatan nono kina bashi a mota, a jirgin sama, a ƙasa, a kasuwa, a ofis, a banki. Fito da fata, fatan ya yamutse ba kyan gani. Shi ba nono ba, shi ba leda ba, shi ba tsumma ba. Hey, pat pat, hey, pat pat. What rubbish. Idan kina shan kunu ki zauna, amfanin jegon da kenan. Za a iya barin yaro a gida har a fita a je a dawo. In ba shi a gida ba ki ga uwa na goyo. Yara nawa da suke goyo yanzu iyayen ma ba sa sa yaran su goyo. Baki san akwai sirri a goyo ba. Yaran da ake goya su, dafin baki da ido yana wahala ya kama su, saboda ana rufe su a baya. Amma nan gyale yayi nan, yaro kai na can. Da Allah ki gyara a mota, da Allah ki gyara bakin mutane akan ki ya ishe ki masifa da bala'i. Wai ke yar gaye, kin ɗebo ƙwaƙwas ƙwaƙwas ƙwaƙwas, gayen ma ga kinan. Ba shamuwa ba, ba ga kinan dai. Sa'annan ba kowane lokaci ake so yaro ya kuka a cikin a ɗauke shi ba. An fi so yaro ya ɗan yi kuka har jijiyoyinsu su ɗan fita, yana ƙara masa ƙarfi. Hankali, ana ya tarbiyan hankalin yaro ne zai dinga riskan abubuwa daban-daban. Don haka yana buƙata a ƙarfafa masa gwiwa ta hanyar ba shi lafuzan jarumta da ƙarfafa shi. Ana so idan yaro ya yi kuskure wajen faɗan magana kamar na harshe, kar a yi koyon. Salamu alaikum, ke ma ki kusa, ba a so ki daidai. Muna ganewa? Ba a yi wa yaro wani abu. Muna ganewa? Shi lafazinsa da yake daidai ya faɗa, harshensa ne bai ƙosa ba, saboda haka bar yaro akan daidai, kar ki kauce shi akan rashin daidai. Sannan a riƙa watan ki yi ƙoƙarin gina kaman yanayinsa akan daidai. Kin gane? Kar ki goya shi kaman yadda dabbobi suke yi. Muna gane wannan? Sannan a bai wa yaro kayan wasanni, misali kamar yadda Nana Aisha kan is important. Kayan wasanni kamar yanzu yaran mu suna zane a bango ba. In kin ga yaran ki suke zaki je gidana, wanda suka san gidana suna nan masallaci. Ni ba za ki ga zane, fentin gidana fari ne kamar wannan. Fenti na fari ne, amma ba za ki taɓa ganin zane a kai ba. Ni yaro in ya mun zane za ki ga zane. In kin ga yaro zai yi miki zane yau, nemo takarda ba shi ko wani board ki ba shi. Ki ce wannan ne wurin zane. Daga wurin da iyaye suke gane architectures. Wallahi da yawa. Sai ki ga ki bashi, ki bata paper, ki bashi paper, ba su da pencil, kar ki gaji. Yawwa, wannan za ta zo ta ce miki, mama ba ni paper na, baba ba ni kaza, saboda an ba su. Wani ce yau baka yi zane ba, sai ki ga gidanki ya zama tsafta. Wannan shine bambancin tarbiyyar mu da na Laraba da na Turawa. Duk gidanki a zane, yaro ya ɗauki charcoal jinji yana zana kaza. Is wrong. Mun gane? Sannan za a zo a baiwa a ta kaman a dinga gaya wa yara kaman jarumtar na faɗa ko a jaraba musu wani hikima na rayuwa, kamar yadda wani uba ya ba su kara ɗaɗɗaya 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 ba ma yaransa. Kullum kana ƙara intelligence ne na yaranka. Ya ba su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, yaron da ya ɗauka sai haka, kowa ya haka, yaran shi biyar, kowa ya kakkarya. Sai ya sake ɗaukawa da yawa, sai ya haɗa, sai ya ce wannan ya karya, yayi ya gagara, aka ba mu wannan, yayi ya karya ya gagara, aka yi ma wannan ya gagara. Sai ya ce musu wannan shine muhimmancin haɗin kai. Gaskiya ne, idan mata muka haɗa kanmu, muka gaya wa kanmu gaskiya, muka tabbatar da ƴaƴanku ƴaƴana ne, ƴaƴana ƴaƴanku ne, wallahi za mu zauna lafiya. Idan muka yi haƙuri, muka cire haukan nan, muka cire hasadan nan, idan muka zama mata masu nema, muna da focus, wallahi za mu tsira da ikon Allah. Idan muka zamanto masu yi wa juna addu'a ko a ɓoye, wallahi za mu tsira da ikon Allah. Wayannan ƴan Boko Haram, kidnapping, bandits, uwa ce ta haife su kamar yadda muka haifa. Mu taya su da addu'a. Masifar da Najeriya ta shiga, Mun ji abin da gwamnan Zamfara ya faɗa. Mun ji abin da gwamnan Zamfara ya faɗa. Mu taya Najeriya da addu'a. Duk wani mahaluki da yake da hannu a cikin wannan masifa da bala'i, ya Rabbul Izzati, kai ne ubangijin dare, ubangijin yini, Ubangiji mai kariya, ubangijin da kai sa. Ya Allah, kai ne wanda babu ya kai, ya malikin mulki, ya zuwa da wal ikram. Allah ka dafa mana, Allah ka mana maganin kowa ya shi. Wallahi Allah ya mana maganin kowa ya shi. An kashe rayuka, an yi fyaɗe wa mata, an yi ciki wa mata, ƴaƴanmu sun wulaƙanta, sun tozarta, gidaje an bar marayu bila adadin. Amma yau a ce mutane, gwamnati ta san da haka kuma ba za a ɗau mataki ba. Amma za mu gaya wa Allah, Allah zai ɗau mataki. Idan mun yarda mu masu rauni ne, za mu gaya wa Allah, wallahi Allah zai karɓa. Mu yarda da wannan, ku ga ikon Allah. Addu'a ba ƙarya ba ce. In mun yarda da Allah, mun tsarkake Allah, wallahi billahi Allah zai karɓa. Mata, mu yi wa kawunan mu fara. Ba dan mun taru a nan ba, ba dan mun iya ba, ba dan na sani ba ne muka taru. Dan mu ba wa juna shawara, mu gaya wa juna gaskiya. Shi ne ya haɗa mu a nan. Mu ƙara haƙuri da aurenmu, mu zaman so masu tarbiyya. Abubuwan da muke da kuskure Allah ya fi mana, wanda muke daidai Allah ya buɗe ba mu ladansa. Ina roƙon Allah subhanahu wataala da muka taru a masallacin da lafiya, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Ana ce mun na yi awa 2, ban ma ji na yi awa 2 ba. Juwairiya sarkin magana ko? Ban ma sani ba. Muna gane kuma ba ku sani ba. Kun tabbatar ba ku sani ba. Allah ya mana albarka. Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya. Allah ya mana albarka, ya ƙara mana haƙuri da Allah ya zauna da mu a gidan mazajen mu lafiya. Ƴaƴan mu da ba su yi aure ba da zawara wannan, Allah Ubangiji ya ba su nagari. Allah Ubangiji ya sa mana tsoron Allah, son annabi, tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuran mu. Da wannan nake cewa fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai tambayoyi ko? Okay, ko ku zo, ta zo ta nan.
أعوذ بالله السميع العليم